Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau dai duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata a ƙarshen mako. Kama daga jerin wasanni a gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya da ma gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Duka dai muna ɗauke da jerin bayanai daga waɗannan manyan gasanni. Duba da cewa ranar Asabar a ranar ne za a fafata wasanni da dama a yayin da manyan ƙungiyoyi ke ci gaba da shirye-shiryen tunkarin jerin wasanni a tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A daidai wannan lokaci dai za mu mayar da hankali ne dangane da wasannin da za a fafata a ranar Asabar ɗin nan. Duba da cewar a ranar Asabar ɗin jerin manyan ƙungiyoyi kama daga irin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool duka za su fafata wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duba da cewar jerin ƙungiyoyin kama daga Liverpool ɗin karan kanta da Manchester City duka za su fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a tsakiyar mako tare da jerin ƙungiyoyi da aka tabbatar da cewar za su fafata da su. To mu dubi jerin wasannin da za a fafata a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila musamman a ranar Asabar, yayin da ranar Asabar ɗin tun misalin ƙarfe 1:30 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal karawan da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa shine wasa na farko da za a fafata a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da da misalin ƙarfe 4 kwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasan ta na St James. Jerin wasanni kenan guda uku da jerin manyan kungiyoyi a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila za su fafata a ranar Asabar ɗin nan. Ta fafata waɗannan wasanni dai kamar yadda ka ji: ƙarfe 1:30 Arsenal, ƙarfe 4 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Newcastle United a filin wasa na St James, wato filin wasa na Newcastle United. Karawan wasan farko, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Arsenal za ta kai ziyara filin wasa na Villa Park. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa Unai Emery dai a wannan kakar tun bayan zuwansa ƙungiyar ya inganta abubuwa ƙungiyar, ko shakka babu idan ka duba irin rawar da ƙungiyar take takawa tun da gashi tana mataki na 11. Kafin karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ƙungiyar da tana iya ƙoƙarin ta na ganin cewar ta farfaɗo kuma ta ci gaba da samun nasarori a wasan da take fafatawa, yayin da ƙungiyar ta Arsenal a wato kwance ƙungiyar ta Aston Villa kai karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. A wannan wasa ne ƙungiyar ta Manchester City ta wato jajjage su har ta duke su da ci 3-1 a kun kafin ma ta fito rabin lokaci. Manchester City ta zura ƙwallo uku a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Bayan dawowa ƙungiyar ta Aston Villa ta warware wannan ƙwallo, amma duk da haka hakan ba zai ɗauki hankali dangane da irin rawar da mai horaswa Unai Emery ke taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ba. A cikin jerin wasanni da ƙungiyar ta Aston Villa ta fafata gabaki ɗaya guda 11 ƙarƙashin jagorancinsa, ƙungiyar ta zira ƙwallo a gabaki ɗaya waɗannan wasanni. A wasannin ta na baya baya guda biyu dai Leicester City ta duke ta da ci 4-2 a filin wasanta kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City ta doke ta. Na fara wani tunani ko dai 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a daidai wannan lokaci sun fito daga wannan mataki na wato ƙwarin gwiwa da kuma taka leda na neman gurbin taka wasa ƙarƙashin jagorancin mai horoswa da kowane 'yan wasa suke yi na ƙungiyar na wato kowane ƙungiya a lokacin da aka sabon mai horoswa, ko dai jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Aston Villa sun fito daga wannan mataki ne wanda hakan ya sanya yanzu ake doke su cikin sauƙi, ko a wannan duka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ta mata a filin wasan ta Villa Park shine kashe mata ƙwarin gwiwa da take da shi ƙarƙashin jagorancin mai horoswan, tunda a cikin 'yan jerin wasannin ta fafata kafin karawa da Manchester City da Aston Villa ta taka rawar gani ko shakka babu. Cikin kusan maki 15 da ya kamata ƙungiyar ta ɗiba, ta ɗibi kusan maki 11 ga baki ɗaya daga cikin su. Kaga kan ya nuna cewar tafiyan ta yana kan gaba kenan. Amma sai dai tun karawa da Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, abin da a halin yanzu ya ci tara, duba da cewar ƙungiyar ta wato Aston Villa tana ci gaba da fuskantar ƙalubale, ga kuma karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal dai a wannan kakar ko shakka babu zaka ce tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ana maganar lashe kofin Premier dole a sanya ta. Duba da cewar har yanzu tana kan gaba kuma tana da mataki na biyu a teburin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila inda take da kwanton wasa. Idan kuma ta kwashi maki a wannan kwanton wasa, dole za ta ɗara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a teburin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, duk da cewar Manchester City a daidai wannan lokaci ita ce a saman teburi bayan doke ƙungiyar ta Arsenal da ta yi a karawar da suka yi a wato tsakiyar makon da ya gabata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, irin rawar da shaka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, duk da cewar kurakurai ta tafka, in dai za ta dage ta sake jajircewa da taka irin wannan wasa a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, to tana da daman yin nasara. Amma bayani guda ɗaya nan waje shine.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci, ko shakka babu, ƙwarin gwiwan jerin 'yan wasan ta ya sauka saboda irin ƙalubalen da suke fuskanta wajen rashin nasarori da suka yi kusan wasanni huɗu a jere kenan a daidai wannan lokaci. Everton ta doke su a filin wasa na wato Goodison Park. Kafin wannan, Manchester City ta doke su a filin wasa na Etihad a gasar cin kofin FA. Mun ga ta canjar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta bi ta har gida ta doke ta da ci 3-1 a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal na buƙatar wani abu daga wani waje, tana buƙatar wani ɗan tartsatsin wuta ne daga wani waje kawai yadda za ta samu nasara, akalla ta kwashi maki 3 akan wata ƙungiya kafin kuma ta farfaɗo ta ci gaba da samun nasarori a wasanni. Tunda irin wannan abu na faruwa da jerin ƙungiyoyi da dama mafi akasarin lokuta waɗanda suke taka rawar gani za su ɗan fuskanci ƙalubale na wani ɗan ƙanƙanin lokaci, yayin da idan abubuwa suka warware kuma ƙungiyar za ta ci gaba da samun nasarori kamar da ta saba. Amma fa akwai jan aiki a gaban Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ma jerin 'yan wasansa idan har suna son wannan farfadowa. Dan wasa Eddie Nketiah dai a daidai wannan lokaci a iya cewa zira ƙwallo da yake gabaki ɗaya zira ƙwallon ya ƙare, tun daga kungiyarsa ta Arsenal din wasan da karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Arsenal ya tarye mai min bayani ya kai kusan na minti 10 dangane da damammaki da Eddie Nketiah ya dinga barewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a karawar da suka yi da Manchester City. Wai ta ya za a ɗago ƙwallo wa ɗan wasan gaba yana so ya dasa ƙwallo da ka kuma yana rufe ido? Ni ma dai abin ya dame ni gaskiya. Amma ko shakka babu Arsenal tana buƙatar Gabriel Jesus. Ban sani ba ko Mikel Arteta yana ganin lokaci yayi da halin yanzu aji Eddie Nketiah ya bada dama wa Leandro Trossard tare da ɗan wasa Gabriel Martinelli su je wannan filin wasa su taka leda. Martinelli ya buga ta a lamba 9, shi ko ɗan wasa wato Leandro Trossard ɗin ya buga ta ɓangaren hagu, inda Bukayo Saka, kamar yadda aka saba a wannan kakar tare da ƙungiyar ta Arsenal, ya buga ta ɓangaren dama. Wataƙila mai horaswan yana da wannan tunani, amma dai za mu jira mu gani irin abubuwan da mai horaswa Mikel Arteta zai na ganin cewar kungiyarsa ta farfaɗo ta ci gaba da samun nasarori a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Karawa da Aston Villa ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. A wasa da za a fafata na biyu kwa jerin wasanni da dama, ɗaya daga cikin waɗannan wasanni karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, shi ma kamar da ƙasar Chadin, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Manchester City ne dai za ta kai ziyara filin wasa na Nottingham Forest din, inda a nan ƙungiyar dai a wannan kakar tana taka rawar gani ita din ma ko shakka babu tun bayan farfaduwa da ta yi. Nottingham Forest dai wasa na farko da suka fafata da Manchester City, Manchester City ta nika su har da wato kusan ci 6-0, inda ɗan wasa Erling Braut Haaland ya zira ƙwallo uku a ragar ƙungiyar ta Nottingham Forest. A daidai wannan lokaci dai ƙungiyar ta Manchester City dole ne ta sa a ranta cewar ba dan wasa ko ce ƙungiyar ta Nottingham Forest kafin karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta san sakamakon karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, duba da cewa wannan wasa ƙarfe 1:30 za a fafata shi. Kaga idan an buga wasan 1:30, dole ne za su san sakamakon wasan kafin ba su fara lissafin wato fafata wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Nottingham Forest dai ta dan fuskanci ƙalubale a wannan kakar kamar da na faɗa farko, amma ta inganta tawagarta kuma ta inganta musamman ɓangaren tsaron bayanta, inda jerin 'yan wasan da suka samu fahimta tsakani, kuma musamman ma a filin wasa na wato ƙungiyar ta Nottingham Forest gidanta. A nan jerin 'yan wasan ta sun fi taka rawar gani a wannan kakar a duk lokacin da ƙungiyar take taka wasa. Amma fa Manchester City ne ta san cewar a daidai wannan lokaci babu wani ƙofa da take da shi na tafka kuskure, tunda ta riga da ta zarce Arsenal, dole ne ta ci gaba da tafiya akan wuyan Arsenal din, duk da Arsenal din tana da kwanton wasa da za ta fafata a daidai wannan gabar. Dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tare da Pep Guardiola su sauya abubuwa na ganin cewar sun ci gaba da tunkaran wasanni da ya dace. Ban san mafi akasarin lokuta mai horaswa Pep Guardiola ke tunani ba yake yanke wasu hukunce-hukuncen. Mun ga a wannan kakar yadda ya ajiye ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasansa Kevin De Bruyne, wanda a daidai wannan lokaci ya dawo cikin tawagar ya ci gaba da taka rawar gani, musamman karawarsa da Arsenal. Haka kawai ya ajiye shi a benci a karawa da Tottenham Hotspur aka doke ƙungiyar. Mun ga yadda ya ce fanar da ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan baya, wato 'yan wasan baya na ɓangaren gefe da gefe, Joao Cancelo, ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester ta wato Bayern Munich. Mun ga yadda mai horaswan ya ɗauko ɗan wasan gaba da wato yake zira ƙwallaye, amma ƙungiyar kamar ba ta taka leda na ganin cewa ta ba wannan ɗan wasa abin da yake buƙata na ganin ya zira ƙwallaye, wato Erling Braut Haaland.
Ban san me mai horar zuwa Pep Guardiola ke tunani ba a lokacin da yake sanya dan wasa Bernardo Silva a ɓangaren lamba 3. Kuma mun ga karawarsu da Arsenal, lokacin da Bernardo Silva ya dawo tsakiyar filin wasa, nan ne ƙungiyar ta Manchester City ta samu abin da take buƙata na ganin ta buɗe ƙungiyar ta Arsenal kuma ta zira kwallayen da take so. Ba mu san shirin sa ba karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Za mu jira mu ga Pep Guardiola da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City nan da abubuwan za su kasance musu. Karawa da Nottingham Forest shine wasan da ƙungiyar ta Manchester City za ta tunkara a ƙarshen wannan mako. Kazalika kuwa Liverpool da gwagwarmaya da take ci gaba da yi a wannan kakar za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ne a filin wasanta. Newcastle United dai a wannan kakar rashin nasara ɗaya kacal tilo ta ƙungiyar a wasanni da ta fafata a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Ta yi canjiras 10, ta samu nasarori a wasanni 10, an doke ta sau ɗaya a wasanni 21 ta fafata a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da Liverpool ɗin ne ƙungiyar da ta doke ta kacal a wannan kakar a wasa na farko da suka fafata. Kuma cikin shekaru kusan 5 zuwa 6 da suka gabata, tun aikin da wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool Jurgen Klopp ya ɗauka, ina ga kakar wasansa ta farko, tun a wannan kakar da Newcastle United ta doke Liverpool bata sake doke ta ba har yanzu, saboda irin rawar da 'yan wasan Liverpool din suke taka. Amma daidai wannan lokaci duk wata ƙungiya da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta san fa cewar tana da babban dama na ganin cewar ta wato samu nasara. Duk da mun ga cewar ƙungiyar ta farfado a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wasan hamayya na birnin Merseyside, inda ta doke ƙungiyar ta Everton da ci 2-0. Dan wasa Muhammad Salah da Cody Gakpo suka zira kwallaye, wanda a wannan kakar Muhammad Salah shi ma yana fuskantar kalubalen rashin zira ƙwallo. Cody Gakpo kuwa ya fafata kusan wasanni shida bai zira ƙwallo ba sai a wannan karawa da ya samu nasarar taba zare akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Za mu jira mu gani shin ƙungiyar ta wato Liverpool ta farfaɗo ne ko a'a da sauranta. Duba da cewar ƙungiyar ta Newcastle United ita ma dan wasan ta Bruno Guimaraes har yanzu babu tabbacin da aka samu na cewar zai taka leda a wannan kara'a. Amma za mu gani idan dan wasan ya murmure, tunda shine dan wasan da mafi akasarin lokuta idan yana taka leda kungiyarsa tana ɗaukan maki. Duba da cewar a wasanni huɗu da suka fafata babu shi ba su ɗauki maki ko wato ba samu nasara ko guda ɗaya ba, inda a wasanni 17 da suka fafata da shi kuwa sun samu nasarori cikin wasanni 10, inda suka canjaras guda bakwai, ba a doke su ko sau ɗaya ba. Za mu jira mu ga shirin Eddie Howe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Southampton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, karawar da za a yi shi ma ranar Asabar. Chelsea dai a wannan kakar matsalanta shine zira ƙwallo. Chelsea har yanzu bata gano bakin zaren ba dangane da maganar zira ƙwallo, kuma abin da ba zan taɓa fahimta ba har gobe shine babu yanda za a yi. Ko ni ne mai horas da 'yan wasan ƙungiya, ni da kuke gani, duba da cewar zama muke kullum kawai muna sharhi, amma bayan da za a yi cefane in sai 'yan wasa bakwai ko takwas ban cefane dan wasan gaba ba, ban cefane dan wasan gaba ba. Datro Fofana dan wasan gaba ne wanda bai shirya tunkaran wasanni a daidai wannan lokaci ba, wanda hakan ya sanya shi ma Graham Potter har yanzu bai fara amfani da shi ba. Amma dole ne kawai in shiga kasuwa in dubi wani dan wasan gaba na miliyan 70 ko 80 in cefano shi wanda zai zira min ƙwallo 20, ba ni tabbacin cewa zai zira min ƙwallo 20 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kawai. In cefano shi in kashi ƙungiyar ya zo ya taka leda. Chelsea tana samun ci gaba a hankali hankali. In ka duba karawarsu da West Ham United, akwai ci gaba da ta samu. Karawarsu da Borussia Dortmund ta samu ci gaba sosai, ta samu damammaki wanda ta gagara amfani da shi. A ƙarshe aka zo aka doke ta. Dole ne sai ta fara ɗaukar waɗannan damammaki idan tana so ta samu nasara. Amma za mu jira mu ga shirin mai horaswa Graham Potter a karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton a filin wasanta na wato Stamford Bridge. Southampton ma dai wanda ba ta da mai horaswa a daidai wannan lokaci, mai horas da 'yan wasan ta na riƙon ƙwarya shine zai riƙe ƙungiyar. Duba da cewar tuni ta sallami Nathan Jones bayan kwanaki 94 yana horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. A haka dai za ta dangana filin wasa na Stamford Bridge kuma za ta je da ƙwarin gwiwa, duba da cewar ƙungiyar ta Chelsea a wannan kakar ƙalubale kawai take fuskanta. Chelsea dai tun bayan sabuwar shekara da aka shiga, yanzu muna watan Fabrairu, mun kusa karkare ta. Nasara ɗaya kacal ƙungiyar ta yi. Za mu jira mu gani ko akan Southampton ita ma za ta samu ta ɗebi ganima, duba da cewar Southampton ɗin tana ƙasan teburi. Tana ci gaba da fafutuka don ganin cewar bata dangana gasar Championship ba a kakar wasa mai zuwa. Kazalika ko a ranar Lahadi a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, mu dan duba wasan sama sama, duba da cewa ranar Asabar za mu sake duba waɗannan wasanni, musamman karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. United dai a wannan kakar, kamar yadda muka gani a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, suna yi iya ƙoƙarin su na ganin cewa sun tabbatar da kimar su kuma sun tabbatar da darajar su, kuma suna sane da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City abin da yake faruwa a tsakanin su. Za su ci gaba da yunkuri na ganin cewar sun makale a wannan mataki na uku, duba da cewar sun fara tserewa Newcastle United, yayin da suke ci gaba da yunkuri don ganin sun samu tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu duba na tsanaki dangane da wannan kara a ranar wato Asabar don ganin cewar mun dube shi, duba da cewar a halin yanzu Wasannin ranar Asabar ne. Kazalika ma dai West Ham United, wasan hamayya na birnin London da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur, shi ma ranar Lahadi za a fafata shi. Za mu duba wannan wasa cikin tsanaki a ranar wato Lahadin dan ganin cewar mun kama ka sharhi dangane da wannan karawa da jerin ƙungiyoyin za su yi gabaki ɗaya a manyan gasanni da za su fafata na Premier a daidai wannan lokaci. A gasar La Liga ma ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sai a ranar Lahadi za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz bayan karawa da ta yi da Manchester United a gasar cin kofin Europa, yayin da take makalewa a saman teburi ta ma. Dama ga Real Madrid a ranar Asabar na ganin cewa ta ƙara tazarar da ke kwance, ta rage tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zuwa maki 5, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Jerin 'yan wasan Real Madrid, abinda zai baka mamaki shine tun fafata wasanni da suka a gasar cin kofin Club World Cup, ƙungiyar fa kamar ta samu ta farfaro, dan kamar ta shaki wani iska ne daga wani wuri na cewa tana buƙatar wannan hutu, ta dan je wani waje ta manta da wasanni a gasar La Liga, ta dawo ta ci gaba da fafata wasanni a gasar La Liga. Kuma kamar abin da ya faru kenan, musamman karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche da muka gani, Real Madrid ta doke Elche da ci 4-0. Kaga dan wasa Rodrigo yanda ya taka muhimmiyar rawa a wannan ɓangare na wato ɓangaren gefe ta hannun hagu, inda dan wasan ya amfani da damarsa saboda rashin Vinicius Junior. Vinicius Junior da ya fuskanci dakatarwa saboda katin gargaɗi da ya karɓa guda biyar, wanda hakan ya sanya daidai wannan lokaci shuka dan wasa Rodrigo ya samu wannan dama ya taka muhimmiyar rawa. Amma ko shakka babu Vinicius Junior zai dawo cikin tawagar Real Madrid a wannan karar za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna a yayin da suke shirin tunkarar Liverpool a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Real Madrid dai ƙarfe 9 za su fafata wasansa a agogon Najeriya, shi din ma Niger kamar da ƙasar Chadi da ƙungiyar ta Osasuna. Kazalika kuwa a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, Victor Osimhen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli suna ci gaba da fafata wasan su. Yayin da za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, kuma shi ma za mu dube shi a ranar Asabar saboda irin rawar da ƙungiyar su take taka ita ma inda take ci gaba da shirin tunkarar wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kazalika kuwa a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wikki Tourists dai a inda take ci gaba da farfaduwa, ita ma a ranar Lahadi za ta fafata wasanta a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, inda take ci gaba da yunkurin farfaduwa, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sunshine Stars. Wikki Tourists dai za ta dangana filin wasa na Sunshine Stars ne don kara wannan wasa. Bendel Insurance da Enyimba Shooting Stars da Akwa United, Bayelsa United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers, Lobi Stars da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United, Niger Tornadoes da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dakkada, jerin wasanni da za a fafata a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya a ranar Lahadi mai zuwa. Za dai mu dubi waɗannan wasanni gabaki ɗaya ranar Asabar don ganin cewar mun kama ka sharhi na musamman dangane da karasu. Amma daidai wannan lokaci, kamar yadda muka mayar da hankali jerin wasanni a gasar Premier ta ƙasar Ingila da kuma karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Osasuna a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu jira mu ga yadda waɗannan wasanni za su kasance. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. Muna godiya da gudunmawar ku a kodayaushe. Madalla, sai an jima.